Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allah a cikin bidiyo za mu nuna muku yadda za ka dakatar da talla daga cikin wasu application da idan ka shiga cikin wasu application ɗin kamar za ka ga ana nuna maka talla. So wasu za ka ga application ɗin ma za ka ga tallan sai ya kai wajen sakan 20 ko sakan 30 kafin ma ka yi skip ɗinsa ko kuma ka yi closing ɗinsa. A don haka wanda bai yi mana subscribing ba zai iya yi mana subscribing, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa. So hakan shi zai baka damar da zarar mun saki wani sabon bidiyo sai a sanar da kai. A yanzu za ka je cikin setting na wayanka kenan kamar haka. Za ka jawo sai ka zo cikin setting na wayanka kamar yadda kake gani wannan kenan. So bayan mun shigo cikin setting na wayar mu, kawai sai ka ja scrolling, ka yi scrolling zuwa sama. So bayan ka ja zuwa sama, ka zo nan gurin da kuke gani da aka rubuta Google. So shi za ka shiga. Misali ba akan shi haka ya shigo nan kamar yadda kuke gani. So abin da za ka yi, ga wani guri nan da aka rubuta wannan ads, so shi za ka shiga, ma'ana AdSense kenan, kamar talla. So nan gurin za ka danna. Bayan ka danna kamar yadda kuke gani, so nan already nan da kuke gani, idan ka zo na wata wayar za ku gan shi a kunne kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan abun nan ɗin a kunne. So wata kuma za ku gan shi kamar yadda kuka gani na wannan a rufe yake. So me zai sa ba zai ringa daina talla ba? Saboda me? Saboda ba a riga an rufe wani guri wanda yake na musamman wajen nuna tallan ba kamar yadda kuke gani. So za ka iya taɓa nan gurin in kana so, ko da nan gurin a kashe yake, ba a daina sako maka talla a cikin sauran application da sauran guraren manhaja ba. So za ka shiga nan gurin kenan. So bayan ka shiga nan gurin, so zai ka ɗan jira. So bayan ka jira ya buɗo maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So abin da ya kamata ka yi, da ya kamata mu shiga nan, kun gan shi ad setting kamar yadda kuke gani, iya wannan gurin da na kewaye, iya shi za ka shiga gunda aka rubuta ad setting. Ko da dai a naka bai kawo iya nan gurin ba, so ka duba gurin da aka rubuta ad setting, kawai shi za ka shiga. Bayan ka danna a kansa, sun ce talla a nan gurin a buɗe yake kamar yadda kuke gani. Sun ce talla a nan gurin a buɗe yake, nan gurin kenan kamar yadda kuke gani, gashi nan a buɗe yake. So da haka ba za su daina saka mana talla ba. So kana so ka dakatar da wannan tallan, kawai za ka rufe nan gurin kenan, ma'ana kana buƙatar ka taɓa wannan gurin. Bayan ka taɓa, kawai kai tsaye zai nuno maka wannan fuskar kamar da kuke gani. Sai ka zo ka taɓa wannan turn off ɗin nan. So in ka taɓa wannan turn off ɗin nan, ka rufe duka wani talla da za a sako maka. So a wani application ne ko kuma wata manhaja ta daban, so an daina sako maka talla domin baka ba su damar su ringa saka ma talla a cikin wayanka ba. So don haka sai ka yi turn off. Sun ce it may take some time before this change is reflected across our system. Ma'ana dai kaga ka rufe shi gaba ɗaya. Sun ce you can also turn off ads personalization for the Google AdSense. Ma'ana you see when you are signing out and 100 plus other online ad networks. Ba za su ƙara sako maka talla ba ko da ka buɗe datan ka da sauransu. So da haka wannan sai ka zo ka yi got it ɗin nan, ma'ana dai ka rufe shi kai tsaye. So wannan ita ce hanyar da za ka bi kamar yadda kuke gani nan gurin, gashi ya riga ya nuna mana mun rufe shi kuma talla ya daina fita a duka wasu manhajoji da za mu yi amfani da su ko kuma wani application. Muna fatan insha Allah wanda bai yi subscribing ba zai taimaka ya subscribing, sannan sai ya taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai baka damar da zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da kai. Sai mu tara a bidiyo na gaba.